Assalamu alaikum masoyanmu na duniya baki ɗaya. Yau na zo muku da labari. Yau dai mun shirya muka ce to ya kamata mu je ƙauye mu kai musu ziyara. Saboda an ɗan samu wani abu muka ce to bari mu kai ma iyaye su ma su lasa su sa albarka. Kun gan mu nan ɗai sai muka hau mashin muka tafiya har ƙauye. Muka zo nan rafin baya gangaruwa da mashin, Malam Dogo dai riƙe da 'yar buta tai ta goran ruwa. Mun ka ta tafiya ko cikin daji, kun ga muna har cikin daji. Nan muka zo sai ga wasu Fulani suka gan mu suka kama gudu. Na ce ashe akwai sauran irin waɗannan har yanzu. Ku dai sai ga mu cikin babban gulbi ya cike da ruwa. Ashe mutumina Malam Dogo tsoron ruwa ke gare shi.
Malam Dogo da tsoron ruwa mu tai.
Kun gani nan da iya yi. Da na ga Malam Dogo ruwa na batun jan shi yana kuwa. Sai na ce to bari in yi abin da ya fi mana sauƙi. Sai na duƙa sai ya haye ban, sai na ce to bari in ɗauki abuna. Sai muka tsallaka. Allah ya taimaka ruwa ba su ja mu ba. Muna ta tsallaka tsoro, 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 tsoro. Bayan mun tsallaka sai muka ƙara muka hau muka ɗau hanya. Sai muka ko ci gaba da tafiya. Sai ga shi na fara hango alamun mutane, na ga wata tsohuwa. Na ce to daga nan haka na san an fara jin ƙamshin gida. Sai ga ya mun iso cikin gari. Ni ta mamaki yadda ɓarayi na tara garin. Muna kaiwa sai muka yi maraba da ƙannen shi.
Ba kuwa sai jika.
Bayan 'yan mintuttuka sai ga mutumin kuma Malam Dogo ya fara rarraba musu tsarabar da ya yiwo. Suna ta san barka, suna ta sa albarka da yannai da ƙannai da iyaye. Malam Dogo bai tsaya nan ba. Ya ce to ya kamata a rarraba ma maƙwabta su ma su samu. Kowa na san barka na murna. Bayan mun gama kuma muka dawo sashen yara. Kun san abunku da ƙananan yara a bar su gehen maƙulashe, ce bare su musu cakuleti. Gaba ɗayansu kowa ya ɗaura ido yana kallon Malam Dogo tare da ƙannensa da ɗiyansa. Gashi nan yana ta rarraba musu cakuleti. Kun san ba a raba yaro da cakuleti, yara na ta jin daɗi. Yana kammala raba ma yara cakuleti. Ya ce to gaba ɗaya a haɗu da ɗiya da ƙannai a yi hotuna saboda tarihi. Bayan mun kammala da cikin gida muka ce to bari a shiga cikin gari a gaisa da mutanen waje su ma su laƙaci arziki.
Ko a ba muku shi na sati guda. A ba muku shi na sati guda.
Ga wurin mu ka ji abin da maman ka ce ba.
Oh, nisa ni kai ta na ga abin mamaki. Muna zuwa sai ga wani ya ja shi. Ya ce, "Malam Dogo, ka tuna da nan inda muke kasuwanci kullum da kai muke zaune nan. Muna kasuwanci an tashi in sallame ka." Muna tare da shi ya ce to manaja, biyo ni mu je wajen abokan mahaifina. Ya ko gaisa da su. Bayan ya gaisa da su sai ya ciro kuɗi naira 1000 ya ce ya ba su. Su ma ce gashi nan su raba su laƙata arziki. Sai ce to mu je wajen abokan shi matasa. Su ma sai gwaje su da su ma 'yan canjin su ya ce su je su raba.
Za ka bayyana sunanka da kuma matsayinka da Malam Dogo.
Assalamu alaikum. Ni ne Abubakar, na'ibin liman na wannan gari. Ni mahaifin wannan yaron da ake kira Bello, wanda suke sun kai sani suna Malam Dogo.
Yawwa.
Sannan kuma shi mai gida wanda ya yi mai ƙoƙari. Mun ga abubuwan da ya tallafa mishi bisa ga ƙaunar da yake yi muna. To saboda haka kuma mun ji daɗi, Ubangiji Allah ya saka da haira. Muna gaisuwa gare shi, mun gode ƙwarai da gaske kuma. Sai gaskiya. Allah ya ba shi sa'a ga abin da yake nema na mulki da sauran abubuwa. Ubangiji Allah ya taimake shi. Ku kuma Ubangiji Allah ya cika muku nuhin ku, ana muku fatan alkhairi. Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka.
Sunana Abubakar Bozo.
To.
Ni ne duba shi ga Malam Garba, mahaifin Malam Dogo.
Malam Dogo.
Eh, ni baban shi nake.
Yawa, baban shi.
Eh, lalle.
Sannan kuma muna muku fata alheri da kai da shugabanninka. Ubangiji Allah saka da alheri da abin da kuka yi mana. Lalle Allah tabbatar da alheri.
Amin.
Kuma mun gode ƙwarai fa.
To yayi, muna godiya. Ga mu ga mahaifiyar Malam Dogo, mun zo a nan ƙauyen nasu kuma mun kawo ziyara. Innan mu, ina son ki sa mana albarka da abubuwan da muke yi. Yawwa, wane fata kike kuma ga masoyan ɗanɗanki?
Allah Ubangiji ya rufa musu asiri, ya musu albarka.
Amin, amin.
Allah sa a gama lafiya.
Amin, amin, mun gode. Dama abin da muka so ki sa mana albarka da abin da muka yi, kuma Allah sa mu gama lafiya.
Allah sa a gama lafiya.
Amin, amin. Kuma kina goyon bayan abubuwan da muke yi ko? To yayi, kin ga kuma irin alherin da muka zo muku da shi.
Allah zai taimaka.
Yawwa, kuma kin gode.
Ba da sa'a.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yadda kuka yi ƙoƙari kuka zo nan, ƙoƙari da kuka zo tare da shi Malam Dogo, kuka kawo shi hannan gidansu inda iyayen shi. Shi ne muke muku godiya akan wannan ƙoƙarin da kun kai. Da wanda ya turo ku ku zo ku gwada mana shi mu gan shi, da abin da ya sama kuma na alheri. Da wanda zai shirin sama. Muna muku godiya ta alheri, Allah ya saka muku da alheri, Allah shi biya ku. Allah ya taimake mu abin da muke nema mu dukanmu, da ku da mu da wancan babban da a can ɗan majalisa. Duka muna fatan alheri mu duka.
Mu haɗu episode na gaba, za ku ji abubuwan mamaki da ban tausayi kuma.
Ka gode ma masoya da sauran kuma masu tallafa maka.
Eh, duk muna godiya.
To yayi. Ga mu ga iyayen shi kuma nan shine gida.
Bayan mahaifinsa ya gama gabatar da kanshi tare da 'yan uwansa, sai kuma ya kira mu yana mana nasiha tare da sa mana albarka, kuma ya ji daɗi, ya yi murna abun da muka kawo mishi, kuma ya ji daɗi sosai. Hausawa sun ce laifin daɗi ƙarewa. Nan mun fito ne za mu yi bankwana da su saboda za mu bi hanya kada dare ya muna mu koma gida.
Na gode miki mamata, na gode maka babana. Har abada Umar ɗan Hausa ba zan taɓa raina iyaye ba.
Na gode miki mamata, na gode maka babana. Har abada Umar ɗan Hausa ba zan taɓa raina iyaye ba.
Na gode miki mamata, na gode maka babana. Har abada Umar ɗan Hausa ba zan taɓa raina iyaye ba.
Bayan fitowar mu sai ga yaran gidan sun bi mu a guje suna mana Allah ya kiyaye. Nan da kuke gani an ce min inda ɓarayin ke hutawa ne. Oh Allahumma ya sha'u. Wai bayan mun fita ɓarayin na shigo har suka kashe mutum uku. Allah mun gode ma da ka kare mu.